Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne muna ɗauke da cewa an shiga fargabar yiwuwar wahalar man fetur a Najeriya. 'Yan canza sun murƙushe ƙoƙarin garkuwa da mutane a Zaria. Masana sun ce gwamnonin Arewa sun fi na Kudu hujja kan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Amurka ta yi alawadai da Koriya ta Arewa kan gwajin makami mai linzami. Idan muka leƙa duniyar 'yan ƙwallo a labarin wasanni kuwa, Barcelona da Real Madrid na son ɗaukar Tillman, inda ita kuwa Liverpool ke bibiyar Diaz. Tukanin labarin kenan. Domin sauraron cikin kuskus zai dake, sunana Nasiba Adam Idris. An shiga fargabar yiwuwar wahalar man fetur a Najeriya sakamakon umarni da shugabannin ƙungiyar direbobin dakon man fetur na PTD da NUPENG suka baiwa mambobinsu na shiga yajin aiki. Ƙungiyoyin sun yi barazanar soma yajin aikin ne saboda matsalolin rashin kyawun hanya da tsaron su da suka ɗaura alhakin kan gwamnati. Wannan umarni na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da suka fitar ranar Litinin bayan tattaunawar da suka yi a Enugu. Sanarwar ta kira ga mambobin ƙungiyar su soma shirin ƙauracewa aiki daga ranar 27 ga watan Satumba shekarar nan a shirye tsunduma yajin aikin daga 8 ga watan Oktoba shekarar nan muddin gwamnati ta gagara biya musu bukatunsu. Rundunar sojin ruwan Najeriya ta nisanta kanta da wasu kalamai da wata babbar jami'ar ta gabatar a gaban kwamitin tsaro na majalisar dokoki da suka janyo cece-kuce. Ita dai Kwamando Jamila Abubakar ta yi zargin cewa akasarin haramtattun makaman da ake sata shigowa da su ƙasar nan na da alaƙa da jami'an tsaron ƙasashen makwabta. Ta halarci zaman kwamitin ne a matsayin wadda ta wakilci babban kwamandan sojojin ruwa Awwal Gambo yayin wani zaman sauraron jin ra'ayin jama'a da kwamitin ya gudanar. Sai dai cikin wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar a hukumance, ta ce ba da yawunta jami'ar ta fitar da waɗannan kalamai ba, bil hasalima ra'ayinta ta kawai ba na rundunar ba. A maimakon hakan, rundunar ta yaba da ƙoƙarin ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya ta fuskar haɗin kai da suke bayarwa wajen kawar da makaman. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta yi nasarar wargaza yunkurin waɗansu 'yan bindiga na sace waɗansu mutane a Zaria. 'Yan sandan sun kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar tare da kama wasu a unguwar Nagoyi da ke birnin Zazzau a daidai lokacin da 'yan bindigar suke ƙoƙarin sace mutanen gida. Rahotanni sun ce 'yan sandan sun yi nasarar ritsawa da 'yan bindigan har suka yi artabu da su, inda suka yi sa'ar kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar yayin da raguwar suka ranta a nakare. 'Yan sandan, kamar yadda kakakin rundunar Muhammad Jalig yake cewa, wani da suke zargin cewa gawurtaccen mai satar mutane ne ya faɗa komar su. Jihar Kaduna da sauran takwarorinta da ke shiya arewa maso yamma da kuma makwabciyarta jihar Niger duka suna fama da matsalar tsaro. Kuma a halin da ake ciki, jami'an tsaro kama daga kan sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan banga ko 'yan sa kai sun dukufa wajen daƙile wannan aika-aikar a yankin. Ko a taron da ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa da kuma sarakunan lardin suka yi, sai da suka yaba da ƙoƙarin jami'an tsaron ke yi, har ma suka buƙaci a rinka ɗaukar mataki na bai ɗaya a yankin ta yadda za a yi wa 'yan bindigar rufin ganga. Rundunar sojin Najeriya ta ce jami'an ta sun murƙushe wani hari da mayaƙan ISWAP da 'yan bindiga masu sata mutane suka kai a sansanin su da ke ƙauyen Burkusuma na ƙaramar hukumar Sabon Birni a Sokoto. Wata sanarwa da kakakin ta ya fitar, Benjamin Olafemi Sawaya, na cewa gungun mahara ne suka far musu da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar Lahadi bayan samun damar amfani da layin sadarwar Nijar wajen kitsan harin. Yankin Sabon Birni na yawaita fuskantar barazanar hare-hare, musamman a watannin baya-bayan daga 'yan bindiga. Sanarwar ta kuma ce duk da ƙoƙarin dakarun sojoji wajen murƙushe maharan, an samu jami'an da suka rasa rayukansu. Akwai kuma mayaƙan da suka tsere zuwa cikin Nijar da yanzu haka ma ana kan farautar su a sumaman haɗin gwiwa tsakanin sojojin Najeriya da na Nijar.
Masana kimiyyar siyasa a Najeriya na ci gaba da fashin baki kan matakin da ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar nan ta ɗauka na yin watsi da matsayar takwarorinsu da ke kudanci na cewa dole ne shugaban ƙasa ya fito daga yanki na kudu a zaɓen shekarar 2023. A ranar Litinin ne dai gwamnonin Arewa suka yi wani zama inda suka tattauna batutuwan da suka haɗa da murtani, inda suka ce babu wanda zai tilasta 'yan Najeriya zaɓen ɗan takara daga wani ɓangare na ƙasar. Wani masanin harkokin siyasa, Dr. Abubakar Kari na Jami'ar Abuja, ya ce hukuncin da gwamnonin suka yanke na yin hannun riga da matakin takwarorinsu na kudu ya yi daidai, kuma ya ce tsarin mulkin Najeriya ya fito ƙarara ya nuna cewa hanyoyi biyu ne kawai mutum zai iya zama shugaban ƙasa, kuma babu maganar ɓangaranci ko sashe ko ƙabilanci a ciki. A cewar masanin, hujjar da gwamnonin kudu suka dogara da ita ba kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya zo da ita ba, saboda haka ba daidai ba ne su yi ƙoƙarin tursasa ra'ayinsu na siyasa akan masu zaɓe. Sai dai ya ce ba shi da haufi idan tafiya ta yi tafiya ɓangarorin biyu za su warware wannan matsala su goge layin da suka ja. Masanin siyasar ya kafa hujja da cewa wasu da ke kirarin cewa a mika takarar shugabancin ƙasa a kudu a yanzu gwamnonin jam'iyyar PDP ne da ake maganar ta aminta da mika takara ga ɗan arewa. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Amurka ta yi alawadai da wani gwajin makami mai linzami da Koriya ta Arewa ta yi cikin tekun Japan. Sai dai tun da farko Koriya ta Arewar ta zargi Amurka da nuna ƙiyayya a gare ta, inda ta nemi a kawo ƙarshen atisayen soji na haɗin gwiwa da Amurka ke yi da Koriya ta Kudu. Jakadan Koriya ta Arewa a Majalisar Ɗinkin Duniya Kim Song ne ya bayyana hakan a taron babban zauren majalisar jim kaɗan bayan ƙasarsa ta yi gwajin wani sabon makami mai linzami inda ta harba shi cikin tekun Japan. Mr. Song ya ce idan Amurka tana so ta ga an kawo ƙarshen wannan dogon yaƙin kuma da gaske tana son zaman lafiya, dole ne ta ɗauki matakan farko na kawo ƙarshen wannan atisayen sojin na DPRK har abada. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar West Ham na ta ƙoƙarin ganin ta siyo ɗan ƙwallon Amurka mai taka leda a Juventus Weston McKennie, inda ita kuwa Liverpool take bibiyar ɗan ƙwallon Porto ɗan ƙasar Colombia Luis Diaz mai shekaru 24. Chelsea da Liverpool na son yin zawarcin ɗan wasan Newcastle ɗan ƙwallon Faransa Alan Saint-Maximin mai shekara 24. Borussia Dortmund na duba yiwuwar sayan ɗan wasan Manchester United na gaba Anthony Martial domin maye gurbin Erling Haaland ko da zai bar ƙungiya ƙarshen kakar bana. Ita kuwa Tottenham za ta jira zuwa ƙarshen kakar bana maimakon ta sayar da Dele Alli a watan Janairu bayan da darajar sa ke ƙara yin ƙasa. Wani kamfani a Dubai ya tuntuɓi Barcelona domin biya mata dukkanin bashin da ake binta na euro biliyan 1.5, inda wani ɓangaren kuwa ƙungiyar Barca ta bi sahun Bayern Munich wajen son ɗaukar ɗan wasan Ajax ɗan ƙasar Brazilian Antony. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kawo ƙarshen labaran namu yau, amma kafin mai salama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙatattun shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, dukansu a cikin TTV. A madadin kwa da kwa musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.